Ya kamata mu tattauna kanta. Satin da ya wuce ne mun yi magana kan shi wannan wanda ake cewa ya fito daga cikin sharifai ya batanci ga manzon Allah. Ba shakka wannan abu ne wanda yake abin takaici, kuma muna roƙon Allah, Allah yanke mana asalin mutanen nan. Kuma mun yi magana a satin da ya wuce a wannan guri, mun karanta risalar Shehu, kuma mun faɗi irin abin da Shehu ya umarni da shi. Duk lokacin da aka samu mutane masu keta shari'a, wajibi a kore su, ka a zauna tare da su, kada wani zama ya haɗa ka tare da su, kada wata mu'amala ta haɗa ka tare da su, saboda ko ba komai wayannan murtaddai ne, kafirai ne, ba wata magana. Duk mutumin da zai zagi janibin Allah, janibin manzon Allah, wannan ba musulmi ba ne ba. To wajibinka kuwa, tunda ba zai karɓi nasiha ba, to ka ƙyale shi, kai watsi da shi. To kuma abin da ake gudun ya faru na cewa me za a afka wa Shehu Ibrahim, an gane ko za a afka wa Shehu nan dariƙa ma, Shehu Tijjani da sauransu. To shi da ma wannan ɗan tambaye dan ya zagi Shehu Ibrahim ba yau ya fara ba. Mutum ma da ya ce shi bai ma yadda musulmi ba ne ba, ya ce ba shi bai ba zai da za a tabbatar da cewa Shehu Ibrahim musulmi ne, haka ya faɗa. Kaga wannan ba abokin magana ba ne a wannan gurin. To amma kamar Kasiyu ne misali, na ji wani karatunsa da ya a satin nan, wai fusata an ga shi wannan mutum dan sharifai, saboda haka ke ta cewa ya kamata yanzu a fitar daga fairan nan, ita kanta kaulahan me fa'idarta, ita Inyas din me fa'idarsa, saboda haka ɗariƙan ma a fita daga cikin ɗariƙar. Sai ce Allah sarki, wato sai a dawo ɗariƙa kenan kai kuma, wato wal jununu fununu. Ala gabata malam, magabatanka sun yi wannan abin suka sallama, har suka dawo suna cewa lau anna Kano darat ma hallasa ta kharrat sujudan wa dar fawqa kiwani. Saboda haka in zaka sallama ka sallama, ba ka sallama ba ko za a shafe ka ne baki ɗaya. Saboda haka matafiyar Shehu Ibrahim ko tafiyar ɗariƙar Tijjaniya ba tafiya ce ta wani mutum ba, ala gabata malam, tafiya ce ta Allah. Domin da ta wani ce, hatta su tsinannin nan da suke da awa 'yan cikinta ne, da su kanta sun daƙile ta, da su kanta sun daƙile ta wallahi. Saraka kai kuwa a yadda kake a haka, a wannan hissa taka, baka isa ka daƙile ɗariƙar Tijjaniya ba. Kuma bari mu gaya ma, in dai fushin da kai fushin Allah da manzon Allah ne, to wanda ya kamata ka fara fasata wannan dan uwan naka na cikin ɗakin ku, wanda shi zagi manzon Allah kuma yake ci gaba da zagi yake, kuma kai na san ka ji wannan duk zantukan da aka yi. Ya gaya wa manzon Allah lafazan duka wanda jinayatu ne, wanda kowa ya yayi wannan aikin hukuncin sa kisa. Amma ya gaya manzon Allah wayannan zantukan, kuma kowa ya ji, kai ma ka ji. Sadaka duk irin wannan lafazi na jununi da gasabi, an gane ko, da irin abubuwan da ya jingina zuwa ga manzon Allah, ya jingina liwat, ya duk munanan abubuwa ya jingina manzon Allah, kuma ka ji, kuma kai ma ka san cewar wannan abin ya fi wannan abin da ya faru na sharifai. Ba ma goyon bayansu don dukkan su kafirai ne sun yarda bisa taɓa manzon Allah. Wannan ijma'in malamai ne, kuma kana karanta shi ba a shafar da kake karantawa ya hukuncin yake. Ai mu mun zo mun faɗi wannan saboda mu muna karanta shi ba, kuma mun san sai Allah ya tambaye ma kai. Wannan shine kawai. Saboda ya kamata kai ma ka fito kai bara'a, ko dai ka fito ka ce a abin da dan uwanka yake faɗa gaskiya ne. Ma'ana wayannan lafuza da ake jingina manzon Allah yake fakewa da cewa wai an rawaito haka aka faɗa, yayin da mahaifinku ya zo ya karanta littafin Sahih Muslim, ya karanta Sahih Bukhari, ya karanta duk wayannan littafan hadisan, amma bai fahimto wannan al'amuran ba, kuma da shi kidahumi bai gano al'amura ba, sai ku kuka gano yadda al'amura suke. Saboda haka sai ka fito kai mana bayani cewa abin da dan uwanka yake faɗa akan gaskiya yake. In ku ba haka ba, to sai kai musu hukunci ɗaya. Yadda kake cewa a fitar daga Tijjaniya, sai ka ce a fita daga Qadiriyya, yawwa, ko kuma a'a shi wannan dan wannan ka fito kai masa hukunci, ya hukuncin suke a gurin Allah. Amma wannan ba zai yi ka dinga raina mutane hankali ba, kan ma waye yake da hankalin mu da tunanin mu, kaji ko? Saboda haka duk wannan al'amarin da kuke yi, ku ji tsoron Allah. Babu shakka akwai tambaya. Mu dai mun sani Allah ya faɗa Qur'ani, wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu al-jazaa. Allah zai wa mutum sakamako kuma shi shi kadai kan abin da yi, amma ba za ce sama da shi ba. Yanzu kai ban da baka da mutunci, da muka zo dan uwanka izagi sahabban manzon Allah, da muka zo muka karanta dan insafi, sai muka ɗauko littattafan mahaifinka, sai muka ce mahaifinka bai zagi sahabban manzon Allah ba. Ai da sai mu hada mu ce duk gaba ɗayan ku ai muku kuɗin goro, kuma masu zagin sahabban manzon Allah ne, amma ba mu yi ba. Saboda ya kamata wannan fusatar da kai, in dai da gaske kake, to ka fito ka gaya mana hukuncin dan uwanka da wayannan abubuwan da ke na zagin sabon manzon Allah.
Saboda ya kamata mutane su yi wa kansu kiyamun laili. Kan ku yi tunanin wai ku kaɗai ne masana ko ku san al'amura. A'a, akwai mutane da yawa. Shi sa ta wannan muke amfani da wannan damar, ƴan uwanmu na Bauchi, irin su Malam Junaidu, irin su Malam Nasir Ado, irin su shi bare uwa uba Awal Fate Sani, wanda da an faɗe ana faɗa sunan sa wayannan mutanen rikicewa suke, sun san me yake akwai. Saboda yanzu nan zaka ji ya fito maka da hujjoji da wamik wanda ba ka da damar da aka iya takara. Saboda haka muna musu godiya, Allah ya saka musu alkhairi, kuma muna roƙon Allah an yi kasira fina amsalahum. Muna roƙon Allah ya yawaita mana irin su, domin samun su a cikin tafiya wato difa'i ne ga tafiyar. Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya biya bukatun su. Kuma duk malamai na musulunci sun fito sun yi bara'a. Sannan abu na ƙarshe, akwai ƙalubale wanda mun sha faɗarsa kuma zan sake maimaitawa yanzu. Shekara 4 ko 5, 2000 ina jin ko 16 ne ko yaushe ne lokacin da aka yi wannan Abdul Yas din, ai mun yi magana tsumagi, mun yi tsumagiya a nan wajen duk, kuma mun faɗi irin al'amuran da yake akwai. To muna maimaitawa, shehunnai wajibi sai an sake tafiya, sai an sake wannan tafiya ɗamara. Babu shakka akwai kusakurai da ake bugawa da yawa. Akwai wani abin da yake faruwa wanda sakaci ne na masu gidan namu, babu shakka sakacinsu ne. Kuma nan mun yi magana, in ba a manta ba, cewa maulidai na Fadima, ai maulidan ba na Fadima ba, Allah ya kare ta gare ta, sayyada sayyada ɗin nan, mu mun yi challenging, ba mu amince da su ba, saboda barna ce take faruwa. Sannan harka kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, wallahi sai an gyara, dole sai an gyara. Dan dama mu wayannan ba ma daga cikin su, kuma muna ba su shawara ga in masu wali auliya da amri umuri su duba lamarin nan da kyau. Wayannan waƙe-waƙen da ake yanzu da yawa, zaka ga maulidi, a zo maulidi ake yi, amma sai ka ga abin mamaki, ka ga malami ya zo zai jawabi, shine ba da wani saƙon Allah da manzon Allah, amma sai ga an ajiye shi, sai an gama didibniya a gurin nan, kai ka ce wani wajen dansin aka buɗe, billahi lazi, a ce wajen Maulidin Manzon Allah, kuma sannan ka ce ba za a yi inkarin wani al'amura ba. A wallahi sai an tashi tsaye an taka birki. Duk mai waƙa, duk wanda yake waƙa, sai an tsaya an bincike shi, ta yaya, a ina ya samu wayannan lafazan nasa yake faɗa, a wani guri aka bashi dama irin wayannan al'amura. Dole sai an tashi tsaye an yi gyara kai. Sannan akwai abubuwa da yawa da suke faruwa yanzu, hatta su yan hakikan nan ai suna da iyayen gida, mun san su, wani dan hakika ne, wani dan hakika ne. To mu sani ba suwa yake haifowa, yan hakikoki bai ke haifowa ba. To ya an san su, ba za a tashi a yi tashin hankali a kansu ba? Mu dai mun je mun nema kuma daga gwamnati, kuma da izinin Allah za a yi mana wannan al'amarin. Duk mutumin da ya sake faɗan magana akan manzon Allah, ba ruwanmu, dan ɗariƙa ne, dan izala ne, dan wace tsiya ce, ko menene, in dai ka taɓa haƙƙin manzon Allah, to na farko in dai akwai audio na wannan abincin an tabbatar da mutum yayi, to hukunci ba za mu ɗauke yau doka a hannunmu ba, ina fatan gani. To amma dai muna kira da gwamnati su ɗauki mataki na daƙile wannan al'amarin, ko da babu shi a constitution. To mu mun nema, kuma na san duk mumini na ƙwarai wannan abin zai daɗi a ce yau akwai rubutu na musamman, irin yadda idan ka taɓa wani abu na hukuma za a yi maka hukunci, to wanda ya taɓa wani abu na manzan kuma ni abin takaici jama'a, wai yanzu har ma sai an roƙi hukuma akan wannan al'amari, taɓa mutuncin manzon Allah. To Allah ka mana magani. Allah muna roƙonka ka wato wayannan mutane ka jeho musu Ebola da coronavirus duk ta ƙara mana da su baki ɗaya, albarkacin manzon Allah. Duk mutumin da zai taɓa mutuncin manzon Allah, Allah kai mana wannan taimako dan isa ka, dan bayo ka, dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda muna kira wayannan hanyoyi na gyara, Allah ka taimake mu. Kuma muna roƙon Allah, Allah kaka jarabe mu da wannan musifa. Su ma da suke cikin wannan tashin hankali, in Allah ka yi za su shirya, Allah ka shirye su dawo kan tafarki, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu kula da kyau, imanin mu da abin da Allah ya ba mu ba fayin kanmu ba ne ba, taimakon Allah ne. In ba da haka ba mu ma da mun samu kanmu a cikin wancan layi. To muna roƙon Allah, Allah in za su shiryu ka shirye su, in ba za su shiryu ba Allah ka jeho musu tashin hankalin da zai ishe su, ya shagaltar da su ga barin al'amura zuwa kansu, ya zamanto sun shagalta da kansu, kar su sake taɓa mana addinin mu, kar su sake taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi.